Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga shi wannan bidiyon mun yi shi ne akan yadda za ka samu subscribers sosai fiye da yadda kake tsammani ba tare da ka sha wahala ba. Sannan kuma da yanda akwai application da ake amfani da su, akwai kuma software da wasu suke yi. To duka wannan dai yanzu abin da mun fahimta cewa da shirme da su duk kusan ɗaya take tafiya. Tunda dai application maybe wasu 'yan ƙasashen ne ma daban za su yi maka subscribers ɗin da waye waye, su za su yi maka wannan subscribing ɗin. To mai yiwuwa wa'innan business ne kawai a haɗa, amma kuma ba wai don suna son shirinka ba ne. To ga hanyar da za ka bi domin ka samu subscribers masu yawa, ɗimbin yawa, masu ɗimbin yawa, domin abun nan, subscribers masu ɗimbin yawa inda kuma suke ra'ayin channel ɗinka, ba wai kamar wancan da an nuna muku a baya ba. Hanyar da za ka bi shine akwai targeting da ake yi da mi. Wasu suna ɗan abun nan ganin ƙyashin yin targeting domin suna ganin yana da ɓata lokaci, kullum duk bidiyon da ka zo yi sai ka yi wannan targeting, bidiyon da ka zo yi sai ka yi wannan. To akwai yadda za ka yi, ka yi su, ka yi saving ɗinsu a wani gu. To duk bidiyon ka zo sa ba ruwan ka targeting, wayannan wayanda ka yi saving za su hauro. Domin ganin wannan sannan akwai wanda ba su san me targeting ba. Targeting shine wani abu ne in ka zo uploading ɗin bidiyo, akwai inda za wani guri can da ake rubuta sunayen channel channel. Duk wani channel ɗin da ka san sun bunƙasa, to da an nema bidiyo a wannan channel ɗin, musamman misali yanzu ba akwai Bakori TV ba, sai muka sanya Bakori TV muka tagging ɗinta. To da an zo neman wani bidiyo kamar su Izzar So ko waye waye, in dai ya kama akwai a Bakori TV, to sai ya hauro, sai bidiyon mu ma ya je wajen ya zo. To haka ake targeting, sai kai targeting ɗin channel da yawa, to sai ga duk inda ai searching bidiyon da akwai a wannan channel ɗin, sai ga naka bidiyon ya je. Da yardan Allah za a samu abubuwan da ake so. Yanzu za mu nuna muku yadda ake targeting da yadda ake ɗora hoto a kan poster da kuma gunda za ka ga abun nan, za ka duba shin an fara biyan ka ko ba a fara biyan ka ba, da kuma yadda za ka yi ka ɓoye subscribing ɗinka. Fara. Da farko za ka zo ka shiga wannan application ɗin, amma da sharaɗi kada ka yi skipping, kar ka tsallake komi ko kaɗan. Saboda haka ne zai sa ka fahimta abin da ake. In ka zo sai ka rubuta HTTPS YouTubestudio.com. Ba shi bane.
Abin da na rubuta ko YouTube channel, youtube.channel.monetization.com. Ga inda zai nuna maka kamar haka, da kuma sai ka ja shi ƙasa. Ko kuma can nan wajen za ka shiga. Nan za ka shiga. To in ya nuno maka kamar haka, sai ka dawo duba akwai wani rubutu a nan wajen. To dai kawai dai na uku, rubutu na uku, sai ka taɓe shi. To in ka zuwa na farko nan, ga shi nan na farko. Nan an rubuta title, nan kuma an rubuta description. To nan title, duk abin da ka rubuta shine zai zama sunan bidiyon ɗinka. To saboda haka tunda bidiyon da kake sawa kashi daban-daban ne, to kar ka rubuta komai a nan. Nan ma, nan na biyun shine wajen abun nan targeting. Akwai targeting da ake akan abun nan, in ka sa sunan bidiyon ka, sai ka sa sunan wasu bidiyoyin da dama, kana sa hash, sai ka sa gashin kamar yadda na sa hash Izzar So, hash Labari Na, hash A Duniya. To wa'annan bidiyoyin in an yi searching ɗinsu za a gani duk wata channel da ta sanya. In an yi searching ɗin wa'annan bidiyon duk inda suke za a ga bidiyo nan, shi ma zai je wajen. Amfanin shi kenan shi. Sannan sai ga abun nan, nan inda an rubuta tags, gashi nan na zo wajen na yi tagging ɗin su Mubaraki TV. In ka sa hash sai ka rubuta Mubaraki TV, Umar M Sharif, Hamisu Breaker, Nura Aminu, duk wanda dai ka san cewa abun nan ana yi da shi, sai ka sa sunan channel ɗin shi. Bari mu ƙara da Arewa Comedian. In ka gama da nan wajen, in ka gama da shi, to bari ga yadda ake ɓoye subscribing. Za ka zo nan ka danna inda aka rubuta, in kana so ka ɓoye subscribing ka, za ka zo nan inda aka rubuta channel. Gashi nan, na shige shi a cikin inda aka rubuta channel, ka shiga nan advanced setting, sai ka sauko ƙasa. Gashi nan inda aka rubuta display, wai display the number of people subscribed to my channel. Wai kai ka ya nuna maka adadin yawan mutanen da suyi subscribing ɗin channel ɗinka. In kai ticking ɗin nan wajen ya sa good, to zai nuna maka. In kuma ka cire good ɗin, ba zai nuna maka ba. To in ka gama abin da za ka yi, sai ka danna save, ga save ɗin nan. In kai ka gama, to. Haƙuri, yanzu za mu nuna muku yadda Za ka ga gun da ake biyan mutum in an fara biyan ka, in ka duba za ka ga wajen. Ga shi nan mai alaman S ɗin nan. Na juya wayan ne saboda in ta can fannin ne ba za mu samu damar yin wannan rubutun ba. To ga shi nan da rubuta S, na rubuta na zano S ɗin nan, to nan za ka taɓa. Ka gani nan, in har an fara, in an zo nan, nan ka ga abin da suke da buƙata, YouTube suke da buƙata. Nan ga shi nan subscribing 1,000, to amma an samu 41. Nan kuma public watch hours, adadin awannin da aka kalla na bidiyon ka ya kasance 4,000. To amma an samu 13, da yake sabon channel ne kwata-kwata da buɗe shi ma bai wuce sati 3 ba. Bai ma kai ba ma, bai wuce sati 2 ba da buɗe channel ɗin. Inda ace wancan babban channel ɗin ne namu na nuna maka, to da sai ga abun nan yadda ma irin kuɗin da ake counting. To yanzu dai an nuna muku yadda za ka abun nan, yadda za ka yi je ka yi targeting. Wannan targeting ɗin yana da matuƙar amfani musamman ga sabon YouTuber. To in za ka hauro da bidiyo kuma ka sanya mai poster, ga yadda za ka bi. In ka jawo haka, wasu suna tambayan wai ya ake sanya premiere a kan bidiyo. To ka tsaya da kyau ka kalla, za ka gani. To kaga nan wajen da aka sa create ɗin nan, za ka shiga ka hauro da bidiyon da kake so ka sanya. Bayan mun sanya bidiyon, sannan sai mu zo mu sanya mai premiere da su waye waye. To dama already ka riga ka haɗa poster ko? To sai ya kasance ga bidiyon da muke so mu ɗauka. Ga shi nan wannan mun ɗauka na farko. Bidiyon da yake bayani akan abun nan, abubuwa 10 da za su sanya rufewa channel ɗinka. To kaga abubuwan nan da muka rubuta a can wajen duk sun hauro nan. Muna gani. To, gun da za ka bi matakin farko shine nan. To ga inda za ka danna nan wajen mai gun alamar plus ɗin nan, in ka danna shi haka, to dama already ka riga ka tanada hoton da za ka sanya a bidiyon naka. Sai ka zo in ka gan shi a nan wajen sai ka ɗauka ka sanya. In kuma ba ka gan shi ba sai ka dawo nan wajen. Ka dawo nan, ka danna nan gurin da aka rubuta browse. Ga wajen nan da aka rubuta browse, sai ka danna wajen. Sai ka zo nan wajen mai alaman zane ƙwaya ukun nan. Ga shi nan kusa da wannan inda jan abun nan ya fito. Wannan abun mai alaman ƙara ukun nan ka danna, sai ka danna zaɓin farko. Sai ka zo folder da ka san hoton naka suna nan sai ka shiga. To sai ka ɗauko hoton naka. Da ka ɗauko shi, shikenan. To kun ga mun ɗora hoton har ya hau ko? To da ka ɗora, to ba iya nan ba kuma shi ba shi kenan ba. Sai ka zo nan wajen ka danna more options. More options. Kaga tags ɗinmu. Kun ga wajen targeting, mun yi targeting ɗin channel na. Kaga inda a ce ba mu je can mun yi ba, To da duk wani abun nan bidiyo in za mu ɗora a intanet, dole sai ka yi targeting. Amma ka ga kamar inda mun riga muka je muka yi wannan targeting ɗin, to ba ruwanka da ƙara ɗora wani targeting ɗin, sai dai in ka ga wani channel ɗin ne babba, sai mu danna next. Idan ka ga wani channel ɗin ne babba, kana so ka yi targeting ɗin shi, kana so ka yi targeting ɗin shi kawai, to sai ka je can inda muka je ɗin nan domin ka sake ka ƙara targeting ɗin wasu. Bayan ka gama target ai, domin ka je ka ƙara targeting ɗin wasu. Idan ka yi targeting ɗin wasu da yawa, wasu da yawa, shi kenan, ba ruwanka, ba ka da wani matsala. To bari mu, kun ga yanzu dare ya yi, bari mu sanya bidiyon nan a Premiere, mu sanya shi ya fita gobe zuwa ƙarfe 8 na dare. Bari mu saita shi ko. Nan da rubuta schedule, idan za ka saita akan ya fita wata rana ne ko da shekara kake so, sai shekara kaza ya fita, to ba maraba, ba abun nan, ba shakka zai fita. Ga wajen nan, wajen alaman kwanan watan nan za ka shiga. Dama already sai da na danna wannan schedule ɗin nan na alamar ɗigon nan. To a nan ne za ka duba kwanan watan mu nawa yau ga wata. Yau muna 18 ga watan Fabrairu. Sai ka zo ka duba. Shi nono ya ce 16. Sai ka dawo ka kai shi 19. Tunda gobe ne muke so ya fita. Sai mu dawo nan agogon mu saita shi. Ba na ce ƙarfe 8 na dare ko? Sai mu sa shi 8 PM. To ga 8 PM nan mun sanya shi, sai mu zaɓi agogon wani ƙasa ne. Yanzu bari mu sa abun nan agogon Lagos ko na Abuja, amma kai za ka iya sa ko ma wanne. Amma ni sai dai na fi son amfani da shi domin na fi yarda da shi. Kada ku manta ku yi mana subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin dai mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabo. To ga wajen da ake sa bidiyo a Premiere ɗin nan da kuke gani, ga shi nan. Amma ni ba zan sanya ba. Kai in kana so za ka iya sawa. To mu posta bidiyon. Shikenan. Yanzu bidiyo ya tafi. Kun gani ko? Ya gama. Wai your video still do. Your video will be set to public on February 19, 2021 at 8 PM. Wai bidiyo na zai fita a public, kowa da kowa ya gani. Ranar abun nan watan biyu, ran 19 ga watan biyu, wata a shekara ta 2021, ƙarfe 8 na dare. To kuma dama abin da na saita kenan. Hakan yana daidai da gobe kenan. To shi kenan. A nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai mun sake haɗuwa. Ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin mu samu daman sanar da ku da zarar mun ɗora ci gaba. Darasi na gaba ne za mu zo mu nuna muku copyright claim da copyright breakdown. Sannan kuma mu nuna muku yadda ake bi a cire su. Saboda abun nan zaman su a bidiyo ba ƙaramin riski ba ne, domin yana janyo a rasa channel da Google account na har abada in dai har akwai abun nan breakdown. Menene?
Copyright breakdown. In ko copyright claim ne, to duk wani alkhairi da kake samu ta dalilin wannan bidiyon zai kasance yana komawa wajen mai shi, kaga bai da amfani. Amma in ka zo ka cire copyright ɗin, to ba ruwanka, shikenan bidiyo ya zama naka. Sai anjima. Kuma na subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin mu sanar da ku da mun ɗora bidiyo na gaba. Sannan in so samu ne, ku mana like, kuma yi sharing da ƴan uwa domin kuma yi sharing bidiyo na ga ƴan uwa domin nima in ji daɗi, in samu ƙwarin gwiwa. To sai anjima, ma'assalam.